Sako, amma zan tambaye ki, kina son abin da nake so? Ta ce ƙwarai. Kin yadda da abin da na yadda da shi? Ta ce ƙwarai. Annabi ce na yadda da wannan Aisha. Ta ce wallahi na yadda. Sai matan Annabi suka, sai Fatima ta fito, sai matan Annabi suka ce, ya maganan saƙonmu da muka aike ki gurin Annabi? Ta ce wallahi maganan ya fi ƙarfi na, ba zan iya maimaitawa ba, amma akan Aisha wallahi ba zan sake shiga ba. Sai wata rana matan Annabi sai suka fahimci bayan Aisha akwai wata mata da Annabi yake so, ana kiranta Hindu, amma lakabinta Ummu Salamata. To ita Ummu Salamatan nan akwai ilimi, Annabi na jin magananta. Sai suka ce, ke Ummu Salamata, ke Annabi na jin magananki, ki gaya mashi ya riƙa adalci. Sai Ummu Salamata ta zo ta ce ma Annabi, ina son magana da kai. Sai Annabi ya ce to na ji. Annabi bai samu lokaci ba, wace gari gari sai matan ta tashi, kishi ya kama ta. Ta tun shekaran jiya na ce maka abun sako, ina son magana da kai, ka ce ka ina son magana da kai. Ta dama a matan Annabi ba wanda ya kai Ummu Salama ta kishi. Ta ce ni ma sai kishin ya kama ni. Sai manzon Allah ran nan ya tsaya, sai haka, sai ce, Ummu Salama ta, wani sako aka baki? Ta ce matanka ne suka ce in gaya maka ka riƙa adalci, ba Aisha ne matanka ba. Sai manzon Allah ya ce, Ummu Salamata? Ta ce na'am. Ummu Salamata? Ta ce na'am. So nawa na kira ki? Ta ce su uku. Ya ce ki ji tsoron Allah, ki gaya wa shauran matanki, duk wanda ya ce zai shiga tsakanina da Aisha, Allah ba zai barta ba. Kowa ta riƙe matsayinta, amma ku banni da Aisha kawai. Ummu Salama ta fito ta ce wa shauran matan Annabi, to maganan fa ya fi ƙarfi na. Ga fa abin da Annabi ya faɗa, in kuna son shawara, kun ga dattijon nan, mu haɗa kai kawai mu bar shi da wannan amaryar. Sai suka ce wallahi mun gane, kuma daga yau mun bar shi, daga yau mun bar shi ya ji da Aisha. Sai ya zama duk abin da za a yi sai an haɗa da Aisha, duk abin da za a yi sai an haɗa da Aisha. Aisha sai da ta ci gidan Annabi. Aisha sai da ta kai ma duk abin da Annabi zai yi sai ya haɗa da Aisha. Sai Aisha ta ce ayya, ni wallahi ba matan Annabi da nake da kishi da, don na san na fi su. Aka ce ma Aisha, da me kika fi su? Ta ce na fi su da abu huɗu. Na farko, ka ɗakin wata ba sai dai a ɗakina. To don me zai kishi? Don me zai kishi? Na biyu kuma, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin wani abu na mu'amala da wata matan shi ba na soyayya sai dai da ni. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaki nan kwana na, kuma a ɗaki na ne ranar gobe kiyama Allah zai tada Annabi. To da wata mata zai yi kishi? Da Allah, wannan tana da wata matan da za ta yi, akwai wata wanda za ta yi kishi da ita? Babu. Duk abin da baka zato, Aisha ta kama shi, Aisha ta samu, Aisha ta mallake shi. Kuma duk ba wani abu ne ya jawo mata wannan ba sai son haka da Annabi. Domin Aisha ita ce wanda so dubu in Annabi zai shiga cikin gida, bai shiga kan matan shi sai bayan la'asar. Duk in zai shiga kuma bayan la'asar, da ɗakin Aisha yake farawa, sai ya fara da ɗakin Aisha. Shi yasa malamai suke saɓani, aka ce wai mata mafifita a duniya guda nawa ne? Aka ce guda huɗu, wasu suka ce biyar. Su waye masu daraja, masu fifiko? Aka ce Sayyidatuna Hadija, Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Maryam, uwar Annabi Isa.